Walaysat at-taubatu, tuba bata kasance ba, tuba yardajjiya wadda ta haɗa sharuɗa bata kasance ba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata laifuffuka kuma suna da israri akan aikata laifuffuka, suna da israri akan lalle sai sun aikata laifuffuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai lokacin da ɗayansu ya ga dalilan mutuwa duk sun bayyana akan shi, rabin jiki ya mutu, ya tabbata fa ba zai dawo duniya balle je ya aikata laifuffukan, sannan ya ce to Allah na tuba yanzu. To wannan tuban Allah ba zai karɓa ba. Akwai bambanci a nan tsakanin mutumin da wato dama bai riƙi laifi a ransa ba, ina da niyyar ya tuba, sai ciwon ajali ya kama shi, ran shi har ya zo makogoro, in ya tuba ma Allah zai karɓa. To wannan ai babu israri tare da shi. Shi wannan da ake magana a kansa bai taɓa tunanin tuba ba, muddin dai yana da ƙarfi kam yana so da ya shakata, ya yi abubuwan da ake yi duka na shagali. To kun gani, wannan ne wanda Allah yana ce to shi dai ba zai karɓi tubansa ba. Saboda haka ya haɗa shi da abokansa, ya ce walallazi ne mutuna hum kuffar, kuma tuban bata kasance karɓaɓɓiya ba ga waɗanda suke mutuwa halin kasancewansu kafurai ne. Ula'ika, su biyu ɗin nan masu aikata zunubai manya-manya tare da israri da rashin kuma niyyar tuba, da waɗanda sun mutu a bisa kafirci, wa ula'ika atanna lahum
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Hakika waɗannan mun tanadar musu azaba mai raɗaɗi ko kuma azaba mai tsananin gaske, su waɗanda suka mutu ba su tuba ba. To a nan ‘yan uwa musulmi ya kamata mu gane wannan matsala. Musulunci yayin da yake maganan kwaɗaita mutane wajen tuba bai ajiye wata ƙa'ida ba, duk laifukan Allah zai gafarta. Amma a nan maganar ba a sami tanakudi a ciki ba. Abinda ake nufi a nan, mutumin da yana aikata zunubai da laifuka ma ba shi da niyyar tuba sam, sai can lokacin da ya ga dai ba dama ya ce shi kenan haka ne na tuba ni ma, misali. Da kuma wanda yana aikata abubuwansa nan har ya je ya mutu. A cikin suratu Ali Imran me yake cewa? Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. To kaga a nan akwai bambanci tsakanin waɗanda aka ce za a gafarta musu ɗin da waɗanda aka ce ba za a gafarta musu ba. Saboda ina so mutane su gane inda Allah Ubangiji ya ce ba zai gafarta masu ba, to waɗanda dai san ba su da niyyar tuba, sun maida haramtattun abubuwa ɗin nan halal ne a gare su. Su a ganin su ai wayo aka yi musu, aka hana musu waɗannan abubuwa masu daɗi, wayo aka yi. To su waɗannan ba za a gafarta musu ba. Da wanda kuma bai tuba ba sam, yana cikin kafirci har ya je ya mutu. To waɗannan fa duka idan ɗayansu ya musulunta, ya shiga addini, ya tuba, kuma wannan hanyarsa daban ne. Shine a can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faman asaba min zalika shay'an fa uqiba fi dunya fa huwa kafaratu lah, wa man asaba min zalika shay'an thumma satarahu Allah fa huwa ila Allah, in sha'a afa anhu wa in sha'a aqabahu. Ko ba haka ba? In Allah ya so ya gafarta masa, in Allah bai so ba kuma sai ya yi mishi uquba.